Cikin shirin lafiyarmu na wannan makon, shekarar 2023 ta zo kuma ta ƙare. Shin waɗanne ƙudurori ne na bunƙasa kiwon lafiyarku kuke da su a cikin sabuwar shekarar nan? Mun ji daga bakin wasu 'yan Najeriya. Samun maganin rigakafin zazzaɓin cizon sauro yana daga cikin manyan ci gaba da aka samu a wannan shekara mai ƙarewa. Mun yi waiwaye akan haka. Za a ji shawarar ƙwararru a game da yadda ya kamata mutane su riƙa amfani da magungunan gargajiya. Waɗannan na daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Masu iya magana suka ce shekara kwana, ba wuya har lokaci ya zagayo. Wato lokacin da miliyoyin mutane a duniya suke tsarawa kansu ƙudurin rayuwa a sabuwar shekara, wato New Year Resolutions. Wasu daga cikin ƙudurorin da mutane suke shar'anta ma kansu a wannan lokaci sun shafi kiwon lafiya ne. Wasu suna tsara ma kansu cewa za su ɗauki matakin rage ƙiba, wato ga waɗanda suke son rage ƙibar kenan. Wasu kuma kamar masu shan taba sukan sanya ma kansu cewa suna son su rage rawan tabar da suke sha kuma su daina baki ɗaya. Wasu sukan sa ma kansu ƙudurin daina cin nama ko wasu nau'ukan abinci. Wasu kuma sukan yanke shawarar motsa jiki sosai a cikin sabuwar shekarar. Sai dai ga wasu mutanen da suke ɗauke da irin wannan mataki, cika ƙudurorin nasu na zame musu da wahala sosai. Misali, a watan Disamban bara, akwai wasu da suka ɗaukan ma kansu ƙudurin daina shan barasa a wannan shekara. Sai dai har yanzu ba su iya cimma wannan buri ba. Shin waɗanne ƙudurori ne kuka ɗaukan ma kanku don bunƙasa lafiyarku a shekarar 2024? Baraka Bashir ta jiyo mana daga bakin wasu a jihar Kano, Najeriya.
Ƙalubalen da na fuskanta a wannan shekarar shine allura aka yi min ta planning ta wata 3, kuma haihuwa ta biyu, ba a yi min bayani ba sosai. Ta wata ukun da aka yi min, sau ɗaya aka yi min ita. To kuma har yanzu bata sake ni ba, an kai wata 7 da yin allurar.
A ƙauyenmu Minjibir muna fuskantar ƙalubale ɓangaren harkar lafiya. Asibitoci babu malamai, babu mutane masu kula da wannan. Hatta janareton cikin asibitin baya aiki saboda ƙannenmu za a yi musu operation, wata ma har mutuwa ta yi. Sannan kuma ina da ƙani wanda na kai shi ma asibitin nan ma shi ma babu magani, babu komai dai, gaskiya dai sai a hankali. Sannan after likitocin za ka ga in ka je wani sa'in suna kyararka, ba ma sa son ma ka rinƙa yi musu magana anyhow. To gaskiya dai harkar lafiya a Najeriya, ko kuma in ce a Kano, shekarar da ta gabata gaskiya an ɗan samu matsala sosai. To yanzu muna buƙatar cewar in Allah ya kai mu shekara mai zuwa wadda za mu shiga, muna fatan in Allah da gwamnati za ta gyara, za ta duba da yanayin irin society mu ko commitment ɗinmu, mutane suna ɗan wayewa, ana ɗan samun ci gaba, ana harzuƙa haka dai. To muna fatan Allah da gwamnati za ta gyara harkar lafiya, domin harkar lafiya ita ce harkar da tafi komai a duniya ma ni ina ganin.
Akwai wasu matsaloli kamar yanzu misali Aminu Kano Teaching Hospital, za ka zo za a ce za a auna ka, sai a ce za a je ka je ka yi test, sai a ce sai wani sati 2. Mara lafiya shi kuma yana buƙatar ya yi a bashi magani ko a treating ɗin shi ko ya ga likita a wannan lokacin. To amma an ce sati 2. Har mutane da yawa sun samu matsala, ƙarshe sun rasa rayukansu sanadiyyar cewar babu wannan dubiyar da za a yi musu duba na gaggawa. Wannan babban ƙalubale ne ga rayuwa. Kuma matsalar abu na biyu da muke fuskanta akan issue ɗin nan, yanzu duk likitoci irin waɗannan abubuwa an tafi yajin aiki, bayan yajin aiki kuma sai ka ji an ce likita ya bar gari. Ina da abokina yanzu likita, wani dakta ne, ba lallai sai na faɗi sunan shi ba, yana ce min zai yi tafiya, an kirawo shi Ingila, zai tafi ya yi kaza da kaza. Na ba shi shawara, na ce ya yi haƙuri ya taimaki ƙasarsa saboda abu. To suna ganin cewar nawa ake biyan su, albashin da ake biyan su da wasu abubuwa da.
Wanda ba samu suke ba. Yana da kyau a ce gwamnati ta duba, ta kalli wannan abin, ta dinga kula da, saboda lafiya ita ce komai. Sai da lafiya za ka yi ilimi, sai da lafiya za ka nemi kuɗi.
Ni dai kalubalen da na fuskanta a wannan shekara, na je asibiti ba ni da lafiya. Sai aka sa yara masu koyon aiki suke min allura, sai da na yi wata 2 allura bata warke ba. Ga jijiya ta inda suka yi min allura jijiya, duk har yanzu jijiya ta ta yi baki. To don Allah don Annabi a taimaka gwamnati ta samo mana likitoci a kai asibitittuka.
Eh, gaskiya dangane da harkar lafiya, ƙalubalen da na fuskanta da shi a wannan shekarar, ni dai alhamdulillah gaskiya ban je akan wani case nawa ba, sai dai akan yan uwa. Amma dai lokacin da muka kai ɗan uwanmu asibiti, mun ɗan fuskanci ƙalubalen ganin likita da wuri. Mun kai shi a yanayi na yana buƙatar gaskiya yana buƙatar kulawa ta gaggawa, to amma kuma ba a samu wannan ba. Sannan kuma ya kamata a ce akwai basic abubuwa da ana kai mara lafiya da ya kamata a ce an yi providing ɗinsa a asibiti, wanda duk wani mara lafiya da an zo ya kamata a ce an yi treating ɗinsa. To gaskiya ba a samun wannan abubuwa. Dan za ku ji an ce test haka na jini ko na wani hoto ko wani abu, akwai wanda ma bai da ƙarfin da zai wannan abun. Duka duka wannan abubuwan da ake amfani da su wajen yin test ko kuma hoto ba wani abu ne da zai gagari gwamnati ba. Ya kamata a ce gwamnati ta samar da su saboda talakawan da ba su da ƙarfi.
To menene fatan ki a sabuwar shekara a fannin lafiya?
Yawwa, fata na idan mutum ya je asibiti a ringa masa bayani sosai, kuma kafin a yi wa mutum a ɗauki jininsa, a san yaya matsalar, a ma dai bayanin matsalar sosai, ka san me za ka fuskanta in an yi.
Ina fata gwamnati ta duba Allah, ta duba abin da talakawa su suka zaɓe ta.
Ina fatan gwamnati ta yi haƙƙi, ta aiki hoɓɓasa, ta samo mana manya-manyan likitoci a kai mana asibitocinmu na cikin unguwanni.
Yayin da muke bankwana da wannan shekara ta 2023, ɗaya daga cikin manyan ci gaba da aka samu a fannin kiwon lafiya a shekarar shine sahalewar da Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi a karo na biyu wa sabon maganin rigakafin zazzaɓin cizon sauro. Fatan da ake da shi ne da a gaggauta fitar da sabon maganin a ƙasashen Afirka. Ga rahoton da Henry Ridgwell ya aiko mana a lokacin da aka samu wannan ci gabar.
Jami'ar Oxford ta Birtaniya ta ƙirƙiro wata sabuwar rigakafin zazzaɓin cizon sauro wadda ake kira R21 tare da haɗin gwiwar cibiyar Serum ta India. An riga an fara amfani da ita a Ghana da Burkina Faso. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da maganin, wanda ya ba da damar faɗaɗa shi.
In areas with seasonal transmission, it reduced symptomatic cases of malaria by 75% in the 12 months following a three-dose series of the vaccine.
A yankunan da ke da yaduwar cututtuka na lokaci, ta rage alamun cutar zazzaɓin cizon sauro da kashi 75 cikin 100 a cikin watanni 12 bayan jerin allurai uku na rigakafin.
A fourth dose given a year after the third was shown to maintain protection.
An bayyana allurar rigakafi ta huɗu da ake bayarwa shekara guda bayan ta uku a matsayin kariya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro na farko a shekara ta 2021 wanda aka fi sani da RTS-S. Hukumar ta WHO ta ce akwai ɗan bambanci tsakanin tasirin allurar rigakafin biyu. Ana iya yin sabon rigakafi da yawa. Tuni da cibiyar Serum ta Indiya ta kimtsa tsaf domin samar da allurar rigakafin miliyan 100 a shekara, tare da shirye-shiryen ninka wannan adadi. Masana sun yi gargaɗin cewa ba za ta iya maganin zazzaɓin cizon sauro ita kaɗai ba. Haka ma ana buƙatar wasu matakan kariya, ciki har da kwana a cikin gidan sauro.
So this additional efficacy of the vaccine is in
Saboda haka ƙarin ingancin rigakafi yana tattare da wannan sabon maganin. Na biyun wani abu ne da aka fi sani da chemoprevention, wanda ke samar da magunguna ga yara a wurare da ke da hatsarin gaske inda zazzaɓin cizon sauro yakan kama, musamman na lokaci. An sami kimanin mutane miliyan 247 da suka kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro a shekara ta 2021, ɗan ƙari kaɗan daga shekarar da ta gabata, da kuma mutuwar mutane 619,000, akasari yara a yankin kudu da hamadar Sahara.
We do hope that this by introducing this new vaccine,
Muna fatan cewa ta hanyar bullo da wannan sabon rigakafin, za mu iya yin taka tsantsan a cikin wannan, tare da ɗora mu kan tafarkin manufofin da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta gindaya na rage cutar zazzaɓin cizon sauro da kashi 90 cikin 100 nan da shekara ta 2030.
get us back on track the goals were set by the WHO to reduce malaria by
A cikin wannan shekarar mai karewa ne dai alƙaluma suka tabbatar da cewa Fiye da kashi 80% na 'yan Najeriya suna amfani da magungunan gargajiya. Sai dai akwai matsaloli masu tarin gaske a game da yadda ake amfani da maganin gargajiya a Najeriya. Akan haka ne muka tattauna da Zainab Ujudu Sharif, ƙwararriya kan magungunan gargajiya a Najeriya kuma tsohuwar darakta a sashen bunƙasa magungunan gargajiya a Ma'aikatar Lafiya ta Najeriya.
Maganin gargajiya kamar yadda shi ne magani na asali. Magani ne da Allah ya ba wa kowane mutum ko kowane gari ko kowane, zan ce duk inda ka je a duniya, kowane ɓangaren duniya yana da asalin maganinsa. Shi sa ake ce mishi maganin gargajiya. Ka zo ka ga ana iyayenka na baka tazargade in kana ciwon ciki, ko ka ga sun zo sun haɗa maka tsamiya da gauta ka sha. So mu a iliminmu ya kamata mu yadda cewa duk wani cuta da ya zo akwai maganinsa. Amma yanzu saboda yanzu maganin gargajiya ya fito, mutane sun san da shi, wanda ma baka tsammani suna sha. Amma akwai jabu, akwai wanda suke ɓata maganin gargajiya, shine illarsa. Sai ka ga sun ɗauki na bature sun sa a ciki. To kaga saboda rashin dokokin da na ce maka, wannan bill ɗin da na ce me ake cewa maganin gargajiyar doka da ake so a fito da ita, wanda zai sa a gane waye masu maganin, a gane waye suka gada, a gane ina suke, a gane unguwanninsu, kuma a zo a haɗu a ba su ilimin da zai ya dace.
Ta yaya za ki kwatanta shan maganin gargajiya a birane da kuma ƙauyuka?
Eh, yanzu kaga dai gaskiya a ƙauyuka kawai sha suke. Kuma amma ni abin da ya sa ba zan ba masu yawanci masu maganin gargajiya, masu ilimin gargajiya wallahi suna ƙauyuka. Dattijawan nan, tsofaffin nan, iyayenmu da ka gani sun daɗe. Duk abin da ka daɗe kana yi, kana da iliminsa. Kaga su sukan ɗebo su ce a sha a kofi kai ta sha. To su a da ne haka suke yi. Amma yanzu da ilimin kimiyya zo da kuma ilimin zamani da science ya zo, muna so a samu adadi. Amma duk da haka har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Muna so a daɗa tallafa, gwamnati ta tallafa hannu a taimakon masu maganin gargajiya. Iliminsu, a kare musu iliminsu. Shine a turance suke cewa intellectual property rights. In haƙƙinsu ya zo a ba su. A yi bincike a wannan magungunan da suke da shi, saboda wallahi tallahi muna da maganin da duk cututtukan nan na zamani da ake cewa muna da maganinsa. Gwamnati ta ba da kuɗi a yi research. Institutes da suke research a taimaka musu don ya tabbatar cewa mu ma mun fito da magungunanmu na asali namu wanda za mu iya fita da shi waje ma. Kawai abin da muke buƙata, gwamnati ko gwamnatin tarayya ta yi nadama, ta yi hoɓɓasa, ta tabbatar cewa mun sarrafa namu don mutanenmu su amfana. Mun ƙi mu samu, me zan ce, dokoki da ya kamata. To amma yanzu irinmu irinmu da Allah ya ba mu ilimin shine muke so gwamnati ta duba, ta duba yadda za mu ƙara ingancin maganin gargajiya yadda China da India take. Muna da wani bill, ban san me zan ce da bill ba da Hausa. Ƙudiri, yauwa. Ƙudirin nan yana nan a National Assembly, sun kai wa shugaban ƙasa, ya kamata shugaban ƙasa ya sa hannu ya zama doka. To in ya zama doka shine za a samu tsarin da za a tabbatar an sa harkar maganin gargajiya daidai ta inda za a zo a sarrafa shi cikin yadda muke ce a duba science da ke ciki, a tsara shi yadda dai China da India suka yi nasu.
Duka-duka iya rahotannin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A ci gaba da kasancewa tare da Muryar Amurka domin samun bayanai a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a tuntubi adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Sannan ana iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_muazu_23.